الذين أيها الذين آمنوا أطيعوا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau Asabar ne 11 ga watan Sha'aban na shekara ta 1444 bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalil OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya bayan gama zaɓe na ƙasa da aka yi a Asabar da ta gabata, kuma har aka kai ga faɗar wanda ya yi nasara cikin 'yan takarkaru da suke neman wannan kujera ta shugabancin ƙasa. Muna yi wa Allah godiya yadda aka yi zaɓen lafiya kuma aka gama lafiya, in banda wasu wurare da aka ɗan samu hatsaniya, amma dai a dunƙule za mu ce abu an sami yinsa cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali ba tare da tamun tashin tashina ba. Hakanan bayan faɗar sakamako, Allah subhanahu wata'ala ya sa an kai zuciya nesa, an kuma kauce wa dukkan wani abin da aka saba yi na yamutsi da hargitsi da tashin hankali. Wannan abin da za mu yi wa Allah godiya ne a kansa. Muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan ni'imar a zaɓuɓɓukan da za a yi nan gaba. Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. A kamar yadda duk kowa ya sani cewa duk sanda aka ce ga abu guda ɗaya mutane biyu ko sama da biyu suna takara a kansa, to dole ne dai mutum ɗaya ne za a danƙa ma wannan abu, ba zai yiwu dukansu kowa ya samu ba. Kuma na tabbata dukkan wani wanda yake shiga harkar takara ya san da wannan cewa ko dai ya samu ne ko ya rasa. Abin da muke jan hankali a kansa ga waɗanda suka shiga waɗannan takarkaru suka nemi wannan matsayi, na farko dai su yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a kowane yanayi, kowane hali da suka samu kansu a ciki, sawa'un mutum ya tsinci kansa cikin wato ya tsinci kansa cikin wanda suka yi nasara, ko kuma a'a abin da ya nema bai samu ba, ya yi wa Allah godiya, bai san hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ma wancan shi bai bashi ba. Mu sani cewa duka abubuwa na hannun Allah, babu wani abin da yake hannun wani ba Allah ba. Mun yarda cewa Allah shine mai bayarwa kuma shine mai hanawa. Duk abin da Allah ya niyyar bayarwa babu wanda ya isa ya hana shi, duk abin da Allah ya niyyar hanawa babu wanda ya isa ya bayar da shi. Mu musulmi an koyar da mu wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan cikin sallolinmu ko bayan sallolinmu da muka yi na farilla, mukan faɗi wannan wato wannan kirari ga Allah subhanahu wata'ala cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wato ya Allah, babu wanda yake hana abin da ka bayar, babu kuma wanda yake bayar da abin da ka hana. Kuma dukkan wani mai ji da isa, isarsa ba za ta amfane shi gurin Allah ba. Wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, addu'a ce, zikiri ne da Allah da Annabi ya koyar da musulmi ya riƙa faɗarsa, dan ya zanto yana halarto da shi a cikin dukkan al'amuransa na rayuwa, Cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke bayarwa, shi ke hanawa. In yayi niyyar ya baka, ba wanda ya isa ya hana ka. In duk duniya za su haɗu don su hana ka, ba za su iya hana ka ba. In yayi niyyar ya hana ka kuma, babu wanda ya isa ya baka shi. To wannan ya kamata duka waɗanda suka shiga harkar takarkarun nan su riƙa jin wannan a zuciyarsu, da wanda ya samu da wanda ya rasa. Wanda ya samu ya fahimci cewa Allah ne ya bashi, wanda kuma ya rasa ya fahimci cewa Allah ne subhanahu wataala bai ga damar bashi ba, kuma ya yarda cewa aikin Allah cike yake da hikima. Allah subhanahu wataala baya yin wani abin da babu hikima. Sautari ɗan adam, saboda ƙarancin ilimi da Allah ya bashi da sanin abin da yake gabansa na gaibu, ɗan adam zai so abu kuma ya zanto ba alkhairi ne gare shi ba, ko ya ƙi abu alhalin kuma shine alkhairi gare shi. Allah yana cewa kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce an wajabta muku yaƙi alhalin ba kwa so, zuciyarku ba ta so, amma tana yiwa ku ƙi abu ya zanto shine alkhairi, tana yiwa kuma ku so abu ya zanto shine sharri. Allah subhanahu wata'ala ne ya sani ko ba ku sani ba. To ya kamata mumini ya riƙa jin wannan a tare da shi koyaushe, cewa kada ya zaci cewa duk abin da yake ƙi shine alkhairi gare shi, ko ya sharri ne gare shi, ko ya riƙa ganin sharri ne gare shi. Haka nan kada ya riƙa jin duk wani abu da yake so alkhairi ne gare shi. Ya yarda cewa zaɓin Allah shine zaɓi, wal khairu fi makhtarahu Allah. Alkhairi yana cikin abin da Allah ya zaɓa masa. Kuma wajibi ne mu yarda da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta komai da ƙaddara. Kai ɗan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka damar ka yi fafutuka, ka nema, ka bi dukkan asbab, wato hanyoyi da ake bi na neman abu, ka bi su. Shari'a ce ta ce ka yi haka, kuma ta neme ka da haka. Amma wannan ba zai sa ka manta da cewa kuma Allah ya rubuta komai tun kafin halittar sama da ƙasa da sama da shekara, wato tun kafin halittar sammai da ƙasa da shekara 50,000 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cikin hadisin Amr ibn al-As wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta dukkan abin da zai kasance na ƙaddara ga halittunsa gabanin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000. 50,000 sana, da shekara 50,000. Saboda haka abin da duk ya faru shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta. Babu abin da zai faru ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta ba. Idza qada Allahu amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In Allah ya riga ya hukunta abu, kawai cewa zai abin da ya kasance zai kasance. Wa kana amrullahi qadran maf'ula. Annabi Allah yana cewa al'amarin Allah wata kaddara ce da take wato aiwatuwa, take aukuwa, babu abin da zai hana ta tabbata. Wajibi ne bawa ya riƙa jin wannan kuma ya riƙa fahimtar cewa duk abin da Allah ya kaddara a hukuncinsa ne, hukuncinsa kuma tattare ke da adalci. Madin fiye hukmuk, adlun fiye qada'uk. Wato hukuncin ka da ka hukunta min mai zartuwa ne a kaina, sannan kuma hukuncin ka har ila yau abin da ka riga ka kaddara min adalci ne, babu abin da yake zalunci a cikin aikin Allah. Don haka Allah subhanahu wataala yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da muka halitta mun halicce shi ne bisa kaddara. Haka Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta wannan. Wajibi mumini ya riƙa jin wannan. Sannan wanda Allah subhanahu wataala ya sa ya zanto ya samu wannan abu, to ya sani cewa Allah ne ya bashi, ba ƙoƙarinsa ba, ba dabararsa ba, ba hikimarsa ba, ba ƙarfinsa ba, ba iyawarsa ba, ba wasu mutane da suka tsaya suka yi masa kamfen ko kuma suka yi masa wani ƙoƙari shi yasa su samu ba. A'a, ya sani cewa daga Allah ne.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana bayar mulkinsa, yana bayar da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kace ya Allah mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ka ga dama, kana kuma ƙwace mulki daga wanda ka ga dama. Saboda haka yanzu cewa ba ƙarfinsa ba ne, ba dabararsa ba ce, ba iyawarsa ba ce, a'a Allah ne ya riga ya rubuta zai bashi. Allah yana cewa laula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Me ya hana lokacin da zaka shiga gonarka? Allah yana gaya ma wani da Allah ya bashi wato gonaki masu ni'ima, masu amfanin gona da yawa, masu arziki a ciki. Ce me ya hana in zaka shiga gonarka ba zaka ce ma sha Allah, abin da Allah ya ga dama wato shi ya auku. La haula wala quwwata illa billah, babu wani ƙarfi sai tare da Allah. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya bani, ba ƙarfi na ne ya bani ba. To haka wanda ya samu mulki ya kamata ya riƙa ji cewa wannan mulkin da Allah ya bashi ba ƙarfinsa ba ne. Haka nan wanda ya rasa shi ma ya riƙa jin cewa daga Allah ne, ba saboda bai bi hanyar da ta kamata ya bi ba, kawai shi ne ya sa da a ce ya yi kaza ya yi kaza da bai rasa mulkin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa kada mu riƙa cewa dama a ce, dama a ce, baya daga cikin ɗabi'ar mumini bayan abu ya riga ya faru. Yake cewa la taqul law anni fa'altu kaza kana kaza, walakin qul qadara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaytan. Kada ka riƙa cewa da kaza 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 ne, da kaza kaza ne zai auku. Nabi ya ce ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al, kaddara Allah ce kuma abin da ya ga dama ya aikata. Kaddarar Allah ce kuma abin da ya ga dama ya aikata. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Dan Allah ya riga ya zartar da al'amari, to dole abin zai kasance. Ce fa inna law, domin cewa da a ce kaza, Annabi ya ce taftahu amala shaitan, wannan magana tana buɗe ƙofar aikin shaiɗan ne. To shaiɗan zai shigo wa ɗan adam ita ka masa waswasi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa Abdullahi dan Abbas tun yana ƙarami cikin wasiyar da ya masa, yake cewa wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. النبي يقول da shi ka sani da a ce al'umma duka za su haɗu a kan su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Ba za su iya tsinana maka komai ba sai abin nan da Allah ya riga ya rubuta maka. Ci kuma ka sani da za su haɗu gaba ɗaya akan su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba da komai sai abin da Allah ya rubuta maka. Rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙaluma na rubuta komai, an riga an rubuta an gama. Wajaffatis suhuf, takardu kuma su riga sun bushe. Wajibi ga wanda ya samu da wanda ya rasa su sani cewa wannan abu ne daga Allah kuma ya riga ya hukunta. Mu halittu ‘yan adam, Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta mana sa'ayi, wato mu tashi mu nema, mu tashi mu nema. Amma kuma kada mu manta lokacin da muke nema muke bin asbab cewa komai kuma Allah ya riga ya rubuta shi. Idan mun samu mu yi wa Allah godiya, idan mun rasa mu yi wa Allah godiya, mu sani cewa Allah bai ba mu ba dan mun fi kowa ko dan mu muka yi abin da wato zai sa Allah ya so mu ya ba mu, waɗancan kuma bai hana su ba saboda ba su da kima ko ba su da daraja ko ba su yi wani ƙoƙari ba, shi yasa Allah bai ba su ba. A'a, duk mu sani cewa da bayarwar da hanawar da daga Allah take. Jin wannan a zuciyarmu shi zai hana mu idan mun samu mu yi jiji da kai, shi zai hana mu mu rena wanda bai samu ba, shi zai hana mu mu wulaƙanta wanda bai samu ba, domin mun san cewa ba daga wajenmu ba ce, ba daga wajenmu ba ne, Ba ƙoƙarinmu ba ne, Allah ne ga dama ya bamu. Wannan zai rage mana jiji da kai da nuna isa da wulaƙanta mutane. Ka duba ka ga Fir'auna lokacin da yake ƙafafa cewa shi ya yi wa kansa, kuma yana da mulki, yana da iko, yana da fawa a hannunsa, saboda haka dole kowa ya ƙi ya so ya bi shi, saboda babu imani da Allah a zuciyarsa. Yana ga ya isa yi wa kansa komai, ya riƙa taƙama a cikin jama'arsa bayan ya rena musu hankali. Ce alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yanzu mulkin Masar ba a hannuna yake ba, ba a hannuna mulkin Masar yake ba. Ku duba ku ga ƙoramu yadda suke gudana ta ƙarƙashin gidaje na, manya-manyan gine-gine na, ku ga ƙoramu ne suke gudu ta ƙarƙashin su. Afala tubsirun, wai ba kwa gani ne? Saboda haka ya riƙa wato cika baki, da ƙarshe yaya ƙarshen sai zama. Allah subhanahu wata'ala ya dulmiyar da shi a cikin ruwan da yake takama yana gudu ta ƙarƙashin gidansa. Hakanan Ƙaruna, lokacin da Allah ya ba shi dukiya, maimakon ya gode wa Allah, ya yi aiki da Allah zai yarda da shi, ya so shi, ya saka masa a cikin dukiyarsa, sai dukiyar na ya riƙa jin cewa ai ƙoƙarinsa ne, dabararsa ce, iyawarsa ce ta sa ya samu, kuma daman ya san in dai yana neman nan sai ya samu. Lokacin da mutanensa masu hankali suka nuna masa cewa dukiyar nan da Allah ya bashi ya kyautata kamar yadda shi ma Allah ya kyautata masa, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Suka ce abinda Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi, ba kuma ana nufin ka manta rabanka na duniya ba, a'a, ka yi amfani da shi cikin abin da zai taimaka maka a rayuwarka ta duniya, amma ka manta lahira. Kuma ka taimaka wa mutane kamar yadda Allah ya taimaka maka, ka kyautata musu kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kada ka nemi barna a bayan ƙasa, Allah baya son maɓarnata. Da ya buɗi baki sai cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, daman na san Allah zai bani wannan, ilimi na ne, ƙoƙari na ne ya bani wannan. To kaga daga ƙarshe ya Allah ya nuna masa cewa to da kai da abin da ya baka din duk ya nuna maka nashi ne kuma yana da iko akan ka. Allah ƙarshe ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Sai Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi da shi da gidansa gaba ɗaya. Kuma ya wayi gari babu wani wanda zai taimaka masa cikin mutanen da suke kewaye da shi suna zuga shi, ba wanda ya iya kawo masa agaji ko taimako. Shi kuma dama ba zai iya wa kansa komai ba, Allah ya ƙwace komai daga hannunsa. To wannan shine sakamakon wanda zai riƙa jin cewa ni'imar da yake ciki iyawarsa ce, ƙoƙarinsa ne, ƙwarewarsa ce ta sa ya samu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace komai daga hannunsa cikin ƙanƙanin lokaci, baina ashiyatin wa duhaha, ba zato ba tsammani, hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Sai mutum yana cikin alfahari da fariya daga abin da yake ganin an bashi, sai Allah ya kama shi kwatsam, ba zato ba tsammani, ya wayi gari tsiya-tsiya, baya ga tsuntsu baya ga tarko, ba duniyar ba lahirar. Wajibi ne wanda Allah ya sa ya samu ya ji cewa samun daga Allah ne, kuma ya fitar da jiji da kai da nuna isa da wulaƙanta mutane daga zuciyarsa. Ya cire tunanin ramuwar gayya in an yi masa wani abu, a'a, ya sa abin da yake manufa ce mai ma'ana ta taimakon al'umma a gaba. Sanadu wanda ya samu ya sani cewa samun nan, musamman abin da ya shafi mulki ko dukiya, jarraba ce daga Allah. Jarraba shi Allah zai yi, wani nauyi ne ya ɗora masa da zai ga cewa shin nauyin nan zai sauke shi ko a'a.
Ba zai sauke shi ba? Zai yi gaskiya ko ba zai gaskiya ba? Zai adalci ko ba zai adalci ba? Zai riƙe amana ko ba zai riƙe amana ba? In yayi gaskiya, yayi amana, ya ga kyakkyawan sakamako a duniya, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, sana a lahira ma kuma ya ga kyakkyawan sakamako, wala darul akhirati khairun wa la ni'ma darul muttaqin. Allah ce wanda duk suka kyautata a duniya suka kyakkyawa, sannan lalle gidan lahira shi yafi alkhairi, kuma madalla da gidan masu takawa. Idan zai kyautata to zai ga abin da yake mai kyau a nan duniya, kuma zai ga mai kyau a lahira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa satahrisuna alal imara wa satakunu alaikum wa satakunu alaikum nadamatan illa khizyun wa nadama wa satakunu alaikum khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Za ku yi ta kwaɗayin samun mulki, samun matsayi, annabi ya ce kuma za ta zame muku nadama da wulaƙanci a ranar gobe kiyama, sai ga wanda ya riƙe abin nan da haƙƙi, da haƙƙinsa, kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama fa ni'matul murdi'a wa bi'satil fatima. Shugabanci, annabi ya ce amana ce, amana ce, innaha amana wa innaha khizyun wa nadama. Sannan shugabanci wulaƙanci ne da nadama ranar gobe kiyama, wato ga wanda bai yi gaskiya a cikinsa ba, bai riƙe amanar da aka bashi ba. Annabi ya ce ni'matul murdiya, lokacin da take shayar da kai, ma'ana lokacin da kake cikin wato ni'imar da jin daɗin wannan mulki, ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, ka kwanta guri mai daɗi, ka je inda kake so a yi maka jiniya, ka zo a dare a baka guri, a girmama ka, a yi maka kaza, a yi maka kaza, kana jin daɗi. Wannan duk lokacin da take shayar da kai ne, kana madalla. Amma annabi ya ce wa bi'satil fatima, tir da lokacin da za ta zo yayi ka, lokacin da wannan mulkin za ka rabu da shi, ka haɗu da Allah kuma, a lokacin kuma a shiga lissafi abubuwan da ka karɓa da abubuwan da ka yi mai kai da su. Idan an Allah subhanahu wata'ala zai wa mutumin da yake shi kaɗai, da ya nemi kuɗinsa da gumin goshinsa ya samu, aka ce sai an masa hisabi ta ina ya samu, ta yaya kashe, ina ga wanda za a tattara dukiyar al'umma a danƙa masa amana. Kaga wannan tabbas shi ya fi cancantar a tsayar da shi a masa hisabi, dukiyar nan ta jama'a da aka danƙa a hannunka, ta yaya ka kashe ta, ta yaya ka fitar da ita daga asusun al'umma, ta yaya kuma ka sarrafa ta. To kaga a nan ne ido yake rena fata, a nan ne gizo yake saƙa. Shine wa bi'satil fatima, tir da wannan mai yaye lokacin da ta zo yaye ka, a lokacin ne kuma za ka yi tir da wannan yanayi da ka shiga ciki. Ashe kaga ya kamata mutane su riƙa jin cewa shugabanci mas'uliya ce, abu ne da za a tambaye ka akai, kuma dole za ka ansa. Babu maganar lauya ya tsaya maka, babu maganar a yaga takardu ko a batar da wasu files. Komai yana gurin Allah, wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai Allah ya kididdige shi. Saboda haka babu mafita, kai da kanka za ka riƙa bayani da kanka, ka ƙi gaɓoɓinka su yi bayani. Saboda haka ya kamata duk waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su wannan abu a hannunsu su riƙa tunanin wannan. Sannan kuma a game da zaɓe da za mu so nan gaba da ya shafi wato zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha, kamar yadda muka yi ta nasiha a wancan karan, wannan ma za mu nanata. A guji amfani da ƙarfi, a guji amfani da matasa don tada tarzoma, a guji zubar da jini ko salwantar da dukiya. Mu sani cewa annan abu Allah ya riga ya rubuta shi, an riga an Allah ya gama komai da wanda zai samu da wanda ba zai samu. Saboda haka amfaninka da 'yan daba ko matasa marasa aikin yi ko wasu 'yan iska ko wasu 'yan ƙato da gora ko 'yan menene, amfaninka da su ba shi zai sa Allah ya baka ba. In Allah bai niyyar baka ba, ba za ka samu ba. Sannan kuma ka bi wasu hanyoyi na saɓan Allah wanda kuma sai ya kama ka akan su. Ka zubar da jinin wani, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Ka ji ma wani rauni, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Sai ya yi maka hisabi akan wannan. Ka ci mutuncin wani, ka razana wani, ka tsoratar da shi, ka hana shi kwanciyar hankali, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Ka hana wani ya samu haƙƙinsa, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Saboda ka samu baka samu ba, sai Allah ya maka wannan lissafin. Kuma abinda duk kai Allah ba zai baka ba saboda wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yu'ti bir rifqi ma la yu'ti bil 'unf. Allah yakan bayar ta hanya da take mafi sauƙi, ta hanyar bin hanyar sauƙi akan abin da ba zai bayar ba ta hanyar bin hanyar ƙarfi da tsanani. Annabi yana cewa fa inna ma inda Allah la yunalu bi ma'siyatihi. Abinda Allah yake gurin Allah ba ta hanyar saba masa ake samun sa. Mutum nawa ne ya zo ya yi rigimar, ya yi facaka da dukiya ƙila ta al'umma, ya tayar wa da wasu hankali, ya zubar da jinin wasu, ya ji ma wasu rauni, ya ci mutuncin wasu. Ƙarshe wani sai ya ci zaɓen, wata guguwar ta zo kuma tafi da shi. Jiha nawa ce aka yi zaɓe, wani yana murna ya ci zaɓe, ƙarshe kotu ta ƙwace ta bamu wanda yake bin sa. An ga wannan a jihar Zamfara, an gansa a wasu jihohi. To kuma duk abin da ya kafin ya kai ga samun nasarar a ce ya ci, sai Allah ya tambaye shi wannan. Kasancewar an ƙwace daga hannunsa an ba abokin hamayyarsa ba shi zai sa Allah ya ƙyale shi ba. Ba ce yayi asara ba don haka an ƙyale shi ba, fa wannan zai sa a ƙyale shi ba. To kaga ashe ka nema gurin Allah, ka bi hanyar da ta dace. In ka cancanta Allah ya rubuta zai baka, sai baka. Amma da zarar ka nuna cewa Allah cewa ko da saɓan Allah sai ka samu, sai Allah ya hana ka, sannan kuma ya yi maka wani kamun da babu wanda zai iya ƙwatar ka. Ko a nan duniyar zai iya baka mulkin ya jefe ka da wata rashin lafiyar da kana ji kana gani wasu ne za su yi mulkin, kai ta lafiyar kake, babu kuma wanda zai iya baka lafiyar a cikinsu. Saboda haka a guje ma wannan. Babu hankali da tunani kamar mutumin da zai shiga wannan takara ya bi hanyar da ta dace kuma ya zanto bai samu ba, ya fito ya ba wa wanda ya samu ɗin nan goyon baya, ya yi masa murna, ya kuma nuna a shirye yake duk wani taimakon da yake so ya bashi. Babu wayewar da ta kai wannan, babu hankalin da ya kai wannan, babu tunanin da ya kai wannan ga duk wanda zai nemi shugabanci ya irin wannan. Amma ta da jijiyar wuya, da ta da tarzoma, da ta da hargitsi, da ta da wannan ba hanya ba ce mai kyau. Idan ma mutum yana ganin an yi wani abin da ba daidai ba, to akwai dokoki da ake da su da tsare-tsare da ake da su na ƙasa wanda zai iya neman haƙƙinsa a kotu. Nawa aka yi irin wannan kuma aka shiga kotun kuma aka yi nasara. Saboda haka in an yi abin da ba daidai ba, ya tara hujjojin da yake da su, ya je shiga kotu a yi shari'a. In yana da gaskiya a bashi, in ma can kotun ba a bashi gaskiyar ba, ya dangana ya maida wa Allah, haka Allah ya so. Wataƙila akwai wata hikima da ta sa Allah bai bashi ba. To ya kamata wajibi a guji tarzoma da tada hankali. Su kuma waɗanda za a yi amfani da su, sani cewa babu asararru kamar su. Wanda za a yi amfani da shi wajen a tada tarzoma don wani ya samu kujerar da yake nema, kujerar ɗan majalisa ce ko kujerar gwamna ce ko wace irin kujera, a yi amfani da shi a ɗan ba shi wani abin da bai wuce kuɗin cakulet ba, bai wuce kuɗin biskit ba, bai wuce kuɗin da zai cinye shi a yini ɗaya ba, ba tare da ya maƙo shi ba, ya ɗaukar wa kansa zunubin da babu wanda ya isa ya sauke masa shi, ya yi asarar lahirarsa saboda duniyar wani, ya ƙona kansa saboda wani ya ga haske. Ina asarar da ta kai wannan? Ina taɓewar da ta kai wannan? Ina rashin wayewa da gidadancin da ya kai wannan? Saboda haka matasa su guji dukkan wani abin da za a yi amfani da su wajen a ga an tashi tada tarzoma. Kana da ra'ayi, je ka bayyana ra'ayinka a cikin akwatin zaɓe ka tafiyarka. In Allah ya yi ra'ayin nan naka zai samu wato rinjaye, shi kenan, sai bai samu ba, Ka dai kaddamar da abin da kai kake gani, kai addu'a wanda Allah ya bawa ya zama alkhairi ga al'umma. Saboda haka Ubangiji shi ya ga dama ya ɗauka ya danƙa masa. Mu roƙa masa Allah ya ba shi ikon yin adalci cikin abin da ya ba shi, ya haɗa shi da mashawarta na ƙwarai, ya haɗa shi da abokan aiki na ƙwarai su taimaka masa, tallafa masa. Mu zama masu yi masa addu'a kan wannan. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan zaɓe da za a shiga sati mai zuwa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya, kuma Allah ya mana kyakkyawan zaɓi, ya yi zaɓin da za mu yi murna, ba zaɓin da za mu yi da na sani ba, ya danƙa mulkin al'umma a hannun waɗanda za su zama masu adalci, masu gaskiya, masu tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya mana zaɓi, ba wai zaɓin mu ba, zaɓin Allah shi ya fi namu, domin zaɓin Allah akwai hikimar da mu ba mu santa ba da take ciki. Muna iya dacewa a cikin namu, muna iya rashin dacewa. Allah ka ba mu dacewa.
To amin summa amin, malam Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa malam, shin ya inganta cewa zaɓen Sayyidina Abubakar da aka yi a matsayin halifa manzo sallallahu alaihi wasallam ƙuri'a aka yi kafin zaɓar tasa?
Zaɓen Sayyidina Abubakar ba ƙuri'a aka yi ba. A lokacin bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar zan zo za su wuce su je gurin da ake maganar rasuwa, sai wani daga cikin sahabbai ya zo ya tare su a hanya yake cewa ku yi maza ku je Saqifa. Saqifa wani wuri ne cikin Madina. Ku tafi can, akwai abin da in ya faru zai zama tashin hankali ga al'umma. Ku je ku riski al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin kansu ya rabu. Suka je suka samu wasu sun taru cikin mutanen Madina, sun fara tattaunawa akan waye zai mai gurbin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wasu sun fara cewa a kowane ɓangare a samu shugaba kawai, minna amirun wa minkum amir. Suka je suka samu Sa'ad ibn Ubada da sauran wasu daga cikin sahabbai suna gurin. Mutanen Sa'ad ibn Ubada, abin mutanen Al-Aus, suna ƙoƙarin su ba shi shugabanci domin dama shine shugaban ƙabilarsu. To shine a lokacin suka riske su, sai na Abubakar ya yi magana, sai na Umar ya tashi shi ma ya yi magana. Bayan da sai na Abubakar yana so a sa Umar, sai Umar ya tashi sai ya ce, ya kama hannun Abubakar ya ce, ya yabe shi, ya faɗi matsayinsa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan shi ya kamata ya zama khalifa. A nan duka jama'a suka taru suka amince da shugabancinsa. Sannan aka watse, daga baya kuma aka zo aka yi mubaya'a ta gari gaba ɗaya. Amma ba wai ƙuri'a aka yi ba, wane ya fito takara, wane ya fito takara, a ga waye ya fi. Lokacin Sayyidina Umar shi kuma shi ya fitar da waɗanda wato a cikinsu za a zaɓi guda ɗaya, mutum shida. A cikin mutanen shida ɗin nan akwai Usman ibn Affan, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Az-Zubair ibn Awwam, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Talha ibn Ubaidillah. Duka waɗannan guda shidan suna cikin mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam albishir da aljanna. Suna cikin mutanen da as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, waɗanda suka fara shiga musulunci tun farko, kuma waɗanda suke da dattako, suka ba da gudunmawa mai girman gaske a tafiyar addinin musulunci da taimakawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowannensu daga ciki ya zama shugaba a lokacin ya cancanta, ya yi daidai. Ya ce to a cikinsu su je su zaɓi shugaba ɗaya daga cikinsu. To haka suka je ita tattaunawa tsawon kwana uku har aka kai ga samun wato Usman ibn Affan cewa shi ya kamata ya riƙe shugabancin. To daga baya Abdurrahman ibn Auf ya bi cikin gari, wato gida-gida, yana bijirar musu da ra'ayin Ali ko a Usman. Dukkaninsu suna zaɓar cewa Usman ya fi shekaru, yana da shekaru fiye da na Sayyidina Ali, kuma sannan yana da huzuwa ga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kamar yadda Sayyidina Ali yake da ita. Saboda haka aka yi shelar cewa Sayyidina Usman shi ne zai zama khalifa. Wannan shi haka shi zaɓen sai ya kasance, ba wai zuwa aka yi ana jefa ƙuri'a da sauransu ba. Lokacin da Sayyidina abin nan Sayyidina Usman shi kuma ya rasu, jama'ar Madina suka zaɓi Ali, to kuma lokacin abubuwa sun fara hargitsewa. Daga baya dai abin ya tafi a haka. Wannan dai shine abin da ya faru.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, wani lokaci ne yafi dacewa ya yi azkar, bayan kiran sallah na biyu ko kuwa bayan an idar da sallah asubahi?
Bayan asuba, bayan an gama sallar asuba lokacin da zai yi azkar na safiya.
Na'am. Wanda kuma yake cewa da Allah malam, idan mutum baƙin ciki yana damunsa tare da damuwa a ransa, menene mutum zai ta furtawa domin mantawa da wannan damuwa gaba ɗaya a ransa?
To yana daga cikin abin da musulunci ya koyar du'a'u Zinnun, shine Annabi Yunus alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da'watu Zinnun, subhanaka la subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kunta minadh zalimin. Yace da'watu lam yaɗu biha muslimun illa istajaba lahu. Addu'a ce da babu wani musulmi da zai roƙi Allah da ita sai Allah ya ansa masa. Annabi Yunus yana cikin damuwa domin yana cikin cikin kifi, yayi wannan addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kana a cikin sahihai ne akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a fil karb, cikin damuwa, yakan ce la ilaha illa ant al-azim al-halim, la ilaha illa ant rabbul arsh al-azim, la ilaha illa ant rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Nabi yana faɗar wannan in yana cikin damuwa. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas da akwai rauni a sanadinsa, amma dai addu'a ce wacce ke mai kyau, wato idan mutum ya zanto yana yin ta shi ma abu ne da Allah zai iya bashi sauƙi a cikin damuwarsa. Ita ce Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Da yake cewa wannan addu'a ce da mutum idan ya yi ta, Allah subhanahu wata'ala illa azhaba Allahu hammahu wa ghammahu, sai Allah ya tafiye masa da damuwarsa da baƙin cikinsa, ya canza masa baƙin cikinsa da farin ciki. Saboda haka wannan ita ma abu ne da addu'a ce da mutum zai iya yin ta lokacin da yake cikin damuwa, Allah zai yaye masa. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi in ya shiga damuwa shine shiga sallah, ya shiga ya kama yin sallah na nafila. Kana iza hazabahu amrun fazi'a ila salah. Abu in ya dame shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi gaggawa zuwa ga sallah, domin sallah tana taimaka. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Saka sallah tana daga cikin abin da yake kwantarwa da mutum hankali ya lallashe zuciyarsa.
Na'am. Sai wannan kuma yake cewa malam, shin dole ne idan mutum ya yi zaman tahiyya sai ya yi salatu ibrahimiya, ko kuwa ya inganta cewa idan mutum bai yi shi a sallah, bai yi salatin ba, ba shi da sallah?
Jumhur, wato mafi yawa daga cikin malamai, abinda suka tafi kan cewa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah sunna ce, amma ba wajibi ba. Akwai wanda suka wajabta shi kamar Shafi'iyya da wasu daga cikin Hanabila, suna ga wajibi ne a tahiya ta biyu. Amma magana mafi inganci cewa ba wajibi ba ne. Idan mutum ya yi shi to ya yi wani abu na sunna a sallah, sallar sa tana da kamala fiye da wanda bai yi ba. Amma in bai yi ba, ba a cewa sallar shi ta ɓaci ko ya bar wani abu wanda yake wajibi a cikin sallah.
Sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa shin malam, menene ingancin idan mutum ya ɗau carbi yana lazumi ko kuma yana wasu azkar, idan an masa magana ba zai amsa ba sai dai gyaran murya, shin hakan ya inganta?
Mai azkar, mai karatun Alƙur'ani ba a hana mishi yin magana ba dan yana cikin karatun Ƙur'ani. Wanda aka hana yin magana shine wanda yake sallah. Wanda yake cikin sallah wanda an hana shi da inna fi salati la shughlan. Ita kanta sallah wani shuguli ne da ba a san cewa qumu lillahi qanitin. Da farko sahabbai in suna sallah sukan yi magana, a zo a yi musu tambaya, har ma har kasuwancin su ma ana sallah sai su dinga tattauna ta. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗarsa wa qumu lillahi qanitin.
Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah kuna masu da'a, kuna masu khushu'i. To daga lokacin sai ya zanto sun daina yin magana a cikin sallah. Saboda ita ce aka hana magana, amma karatun Qur'ani wani zikiri ne da in ka tsaya ka yi magana za ka yi ci gaba da shi, ba zai yanke ba. Hakanan binan azkar da za ka zo kana yi, dan ka dakata ba zai yanke ba, amma sallah in kai magana kana cikin sallah ta ɓaci. Saboda ita ce aka hana magana. In mutum yana azkar ko yana karatun Qur'ani, wani ya shigo ya masa sallama, zai iya tsayawa ya ansa sallama kuma ya ci gaba da wannan karatun Qur'anin ba tare da ya samu datsewa ba ko kuma ba tare da ya lalace ba. Saboda haka babu wani nassi da ya hana mai zikiri ko mai tasbihi ko mai takbiri ko mai tahmidi ko mai karatun Qur'ani ya yi magana yayin da yake cikin wannan. Idan har buƙatar yin magana ta taso, ba dalilin da za a ce ba zai yi magana ba. Wani ya yi gyaran murya ko abin da duk babu inda aka faɗa haka.
Sai wannan shi kuma yake cewa malam, shine idan ya yi azumi yakan tsaya a gida ya yi sallah magariba tare da iyalansa, saboda yana yi masa wahala ya ce sai ya je masallaci sannan ya dawo ya sha ruwa. Shi ne ke tambayar shin hakan da yake yi ya yi daidai?
Shan ruwa daban kuma zuwa sallah. Shan ruwa shine ya buɗe baki, shi dabino dan ci wani abu, in yayi sallah sai ya ci abinci kuma ya cika cikinsa. Ba ana nufin cewa in zai sha ruwa ba sai ya ƙoshi. Ba shine shan ruwa ba. Shan ruwa ka buɗe bakinka, na cewa buɗe baki ma'ana da bakinka yana rufe, ba ka sa komai a cikinka. An yi kiran sallah ka sa dabino ka ɗan sha kofin kunu ka riski ko da raka'ar ƙarshe ka samu, ya fi a ce baka ji abin nan ba. Wai ana nufin in ka sha ruwa sai ka gama cin abinci karab sannan ka sha ruwa ba. So in dai har za ka samu wannan, ko da raka'ar ƙarshe ka samu, ya fi a ce baka je ɗin ba. Sai dai in wataƙila ko nisa ce, nisa ne da masallacin yana da nisa sosai ta yadda tafiya da dawowa ɗin tana za ta wahala kai, to wannan kuma uzuri ne da za a iya duba shi.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin ya inganta cewar kafirci ne mutum ya haɗa mazhaba guda biyu, dole sai dai mutum ya ɗauki ɗaya kawai?
A'a, ba wanda ya taɓa cewa kafirci. Ban taɓa jin wani littafi an rubuta cewa don ka mazhaba bi kafirci kai ba. Ita mazhaba ba shari'a take nufi ba. Shari'a ɗaya ce, ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi da ita, ya saukar masa da Alƙur'ani, ya karantar da wannan Alƙur'ani, ya bayyana shi da sunnarsa sallallahu alaihi wa sallama. Sahabbai suka ji daga bakinsa, suka nakalto wannan bayani, suka ƙara wa al'umma bayanin wasu abubuwa da su suka fahimta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce shari'a, ita ce ya wajaba kowa ya ƙanƙame ya riƙe. Babu wani wanda aka ya kuma yake da damar ya kawo wata shari'a bayan wannan. Amma ita mazhaba, abin da ake kira da mazhaba fahimta ce ta wasu al'amura da aka samu saɓani a kansu. Wasu suka ce kaza daga cikin malamai, wasu kuma suka fahimci wani abu daban saboda wasu dalilai da dama wanda ba mu da lokacin da za mu ce mu bayanin dalilan da zai sa a samu saɓanin. Amma dai saɓani ɗabi'a ce da take tare da ɗan adam, dole za a saɓa wajen fahimtar wasu abubuwan saboda saɓani da ake da shi wajen ƙarfin fahimta ɗin, wajen tattara nassussukan da za a yi bayani a kansu. Wannan ta ya sa aka samu saɓani, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To wannan saɓanin da aka samu shine aka har mazhabobin nan suka kafu, shahararru da aka sani guda huɗu da wanda ba su shahara ba, wanda su ma duk an yi su a tarihin musulunci. Ba a cewa dan ka fahimci wani abu a nan, ka fahimci wani abu a can, ka fahimci wani abu na uku a can, kowanne ka yi aiki da shi a mahallinsa a ce ka kafirta. Ba dalilin da sa kafirta. Kuma wannan cikin malamai babu wanda ya kuɓuta daga wannan. Su kansu sukan yi fatawa yau gobe su sake, saboda sun gano wani abin da jiya ba su gane shi ba. Babu cikinsu wanda ya ce maganarsa ita shari'a ce, in baka riƙe ta ba ka kaucewa hanyar Allah. Babu la Abu Hanifa wala Maliku wala Imam Shafi'i wala Imam Ahmad. Babu cikinsu da kowannensu cewa yake yi shi mutum ne yana yin daidai na yin kuskure. Saboda haka ba wanda ya taɓa cewa dan ka bi wannan mazhabar a nan, ka bi wannan mazhabar a nan, shikenan ka kafarta. In aka faɗa haka to ai kusan a cikin su a imman kansu dan sukan canza ra'ayi su koma kan wani ra'ayi. Imam Shafi'i yana da al-mazhab al-qadim, yana da al-mazhab al-jadid. Imam Ahmad Za ka same shi a matsala ɗaya yana da ƙauli uku, huɗu ko fiye da haka. Yau ya faɗi wannan, gobe wani hadisi ya bayyana gare shi ya ga cewa maganarsa ta je ba haka bace, ya bi wannan. Haka nan Imamu Malik akwai matsalolin da almajiransa suka saba masa akai, suka bi wa ra'ayin wasu wanda ba shi ba. Kaga kenan ba wanda zaka bari a cikin al'umma ba ce sai ka kafarta shi, ba wanda ya taɓa faɗar haka.
To sai wanda yake cewa malam, tambayarsa ita ce ya ji ana cewar duk wanda Allah ya baiwa baiwa ko kuma ya yi wa baiwa, to ranar alkiyama sai ya tambaye shi ta yadda ya amfani da wannan baiwar da ya bashi. To shine ke tambayar malam ya abin yake ga wanda Allah ya yi wa baiwar yin waƙa.
Abinda Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Da abin da yake ni'ima ce Allah ya baka, ya ni'imta ka da shi, to sai Allah ya tambaye ka ya ka gudanar da wannan ni'imar. Allah ya baka dukiya, ya kai da wannan dukiyar. Allah ya baka ilimi, ya kai da wannan ilimin. Ka faɗi gaskiya, ka karantar da al'umma, ka goyi bayan gaskiya ko ka a'a ka ɓoye ilimi, ka goyi bayan ƙarya, ka yi fatawa ta ƙarya. Duk sai an tambaye ka akan wannan. Ni'imar mulki Allah ya baka, ya ɗora ka akan wasu, ka yi adalci a cikin mulkin nan ko baka yi adalci a cikinsa ba. Ƙarfi Allah ya baka, ƙarfin nan ina ka gudanar da shi? Ka yi amfani da ƙarfin da Allah ya baka wajen zalunci ne ko a wajen kare gaskiya da kare wanda ake zalunta domin kada a zalunce shi, da hana wanda yake zalunci kai zalunci. Duk wani abu da Allah ya baka na ni'ima, shine Allah ce sai an tambaye ka. Ita waƙa, waƙe wani abu ne, hiba ce, wani ɓangare na ilimi. Idan kana da hikimar rubuta maganganu na hikima na jan hankali, ka rubuta maganganun da suka yi amfani wajen kiran mutane zuwa ga gaskiya da tsaye da gaskiya da yaɗa ɗabi'u masu kyau da jan hankalin mutane zuwa ga abu mai kyau da hana mutane zuwa ga abu mara kyau ta hanyar hikimar da Allah ya baka, samu lada a nan. A ka yi amfani da wannan hikima da Ubangiji ya baka wajen assasa barna da yaɗa fitsara da baɗala da rashin da abin da bai dace ba, to kai ma sai Allah ya kama ka da wannan. So ita akwai waƙi, akwai kuma waƙa, wannan kuma da za a zo a yi ta buga kayan kaɗe-kaɗe da sauransu, wannan kuma ba a kiranta wata baiwa ce da mutum zai tunƙaho da ita. Amma akwai waƙe na hikimomi da a cikin sahabbai akwai irin su Hassan ibn Thabit, akwai irin su Abdullahi ibn Rawaha, akwai irin su Ka'ab ibn Malik, da dukkansu suna cikin abin nan wanda suke ƙwararru wajen harkar rubuta waƙe, wanda muke cewa muke kiran su waƙe na rubuce. Suna da wannan, kuma al'umma ta amfana da su, sun amfani musulunci. Na'am.
To sai nake cewa malam, shin ya inganta cewar ba kowane ɗan aljanna ne zai ga Allah ba?
Duka wani ɗan aljanna, babu wani wanda aka ce ɗan aljanna ne ba zai ga Allah ba. Ni ban san togaciya ba, amma dai abin da nusus suke nuna cewa muminai za su ga Allah, muminai za su ga Allah aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan ranar nadira nadira, masu haske ne, sannan kuma masu duba ne zuwa ga ubangijinsu. Waɗansu ne muminai. Allah ya faɗi cewa kafirai a ranar gobe kiyama za a yi shamaki tsakaninsu da ganin Ubangiji. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Allah ce kalla fafau, lalle su a ranan nan waɗanda ake tsare su ne ko ake shamakance su daga ganin Ubangijinsu. Saboda in an shamance kafiri, kaga kenan mumini shi ba zai ga shamaki tsakanin sa da Ubangijinsa ba. Ya tabbata hadisin Amr ibn Murrah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah subhanahu wataala zai kira su cewa shin in ƙara muku? Suka ce ya Allah, alam tubayyidu wujuhana, alam tudkhilna aljanna? Ya Ubangiji, ba ka haskaka fuskokinmu ba, sun yi haske, kuma ka shigar da mu aljanna, ma'ana wani abu kuma za a ƙara mana fiye da wanda aka bamu? Fa yukshafu alhijab, sai a yaye musu shamaki da ke tsakaninsu da ubangijinsu. Fama u'tu yawma idhin shay'an ahabba ilaihim min an-nazari ila rabbihim. Ce annabi ce babu wani abu a ranar da za a ba su da yafi kallon ubangijinsu.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta allazina ahsanul husna wa ziyada, wanda duk suka kyautata to suna da sakamako mafi kyau da ƙari. Wannan ƙarin hadisin yana nuna shine ganin ubangijinsu ranar gobe kiyama. Kuma wannan shine fassara da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi wa ayar dama: Umar, Uthman, Ka'ab ibn Malik, Huzaifa ibn al-Yaman da sauran sahabbai haka nan da yawa daga cikin tabi'ai. Saboda haka wannan shine abin da ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satarawna rabbakum yawm al-qiyamati kama tarawna al-badr la tudamuna fi ru'yatihi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune shi da sahabbai, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda Ibn Taymiyyah yake cewa shine mafi kyan hadisi da aka ruwaito game da ganin Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama. Cewa Annabi yana zaune da sahabbai da daddare, daren 14 ga wata, lokacin da wata ya cika yana haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga ya kalli farin wata, ya kalli haskensa, yake cewa lalle ku ranar gobe kiyama za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin hasken nan, ba tare da kuna turbitsetseniya da turereniya wajen kallonsa ba. Wato duk yawan ku yanzu a nan da wanda suke wani guri za su ɗaga kai su ga watan nan ba tare da wani yana cewa an kare mun ba, bana gani. Haka za ku ga Ubangijinku ranar gobe kiyama. To babu maganar cewa wasu za su gani muminai a aljanna, wasu kuma za a hana su ganin Allah. Abul Qur'ani ya nuna mana kafirai su za a hana su ganin Allah. Kaga kenan muminai za su ga Allah. Wannan ita ce kuma aqida ta ahlus.